Assalamu alaikum mutane na, ya gida, ya yau? Ta ku ce Hadiza a wannan bidiyo na yau. Special edition ne, amma dai kafin dai mu shiga, kar ku manta ku danna like, ku yi commenting. In kuna nan a TikTok, muna nan a TikTok, Salon Rayuwar Birtaniya na nan a TikTok. Ku taimaka ku so page ɗin nawa. Muna nan a Instagram ko YouTube, dan Allah, da Facebook, a taimaka. Jazakumullahu khairan. Duk inda kake kallo na, kar ku manta ku danna like kuma ka yi commenting, ka gaya mu what is your own opinion. Kun gane? Yau bidiyon nan na yau in gaya muku shine wai kawai ina ta tunani me yasa mutanen namu, amma fara dai kana nan ka yi tafiya, ka je business, kana nan a Enugu, ko ka je business ka bar ƙasar Arewa dai kana nan a Lagos. Me yasa ma a ce wai baka invited ɗin parents ɗinka, sai iyayen naka su zo su gaishe ka a inda kake? In kana jin kunya ne ko me? Then ko yaya ka yi shekara 10 dai a wajen nan, amma dai baka ma ce wa iyayenka su zo su ga inda kake, su ɗan shigo su walwala a gidan naka. We don't have that culture, but why? Kun gane? A nan wajen sai ka ga dai lokacin da ake graduation ɗin master program ɗin nan, sai ka ga iyaye daban-daban. Hajiya, Alhaji, Alaramma, kana nan a UK yanzu ko kana nan a France ko Germany, amma dai iyayen naka ba su shigo ba. Kawai dai lokacin sallah sai dai ka kama kayan naka ka ce wai za ka je gida sallah, ko a ce wai lokacin babban sallah ɗin nan sai ka ce wai za ka sallah, za ka biki ko me, amma dai ba kwa invited ɗinsu su zo su gaishe ku. Ka gane? It's not much, ba wai wani maƙudan kuɗi ake nema ba shine dole sai ka yi living ɗin comfortable. Ni I have one policy: you don't have to have millions kafin ka taimaka wa iyayenka. You don't have to have millions before you take care of your parents. Yes, and that is why dai na ce wai zan yi video nan na yau. Mutane na, a ce wai for example dai kana nan a UK, da akwai certain amount of money in kana so dai ka yi invited ɗinsu as visitors, visiting visa, ka yi applying ɗin visiting visas su zo su gaishe ka. Yawanci sai a ce wai at least kana da maybe maximum, ana ce wai kamar a ce £3,000. Kana tunani wai dole sai kana da £3,000 a cikin account ɗinka? Mutumina, kuma baka da kuɗin a hannu, kana da abokanan da za su iya kai gaya musu su maka adashi, ko nawa ne a yi adashi cikin account ɗin nan har ya kai 28 days, kwana 28 ɗin nan. Sai ka yi print ɗin statement ɗinka domin su sani dai yes, you are capable. Ko garin kwaki ko garau-garau za ka ci tare da iyayen naka, su ma su fita. At least lokacin da an je an yi me, an je majalisa ɗin nan bayan an yi sallar magariba. Ha mun je gidan Abba na, insha Allah za mu Ingila in je in gaishe da Abba da iyalan nasa. Kunya kake ji ne ba su iya Turanci ba? An gaya maka aiki za su zo su yi? Ajiya, an gaya miki aiki za su zo su yi? Babu ruwanku. At least in sun shigo su ga yadda rayuwar nan take. At least za ka iya kai su asibiti ma a ba su kula mai kyau saboda tsofaffi ne. Kun gane? Da akwai certain screenings da wai in sun kai adult, a ce wai maybe from 40 years above is free, za a musu screening, ko na prostate cancer ne za a musu, ko na ido ne za a musu screening free. Me yasa kake biyan tax? A inda kake, kana nan a Dubai, kana nan a ce wai kana Germany, kana nan a China, kana nan a Amurka, amma dai iyayenka ma ba su hau jirgin sama ba su zo su gaishe ka. Sai dai ka yi video call, ka tura musu kuɗi, ka ce wai za a gyara muku gida. Ka gyara. Ba wai a waje za su yi bacci ba. Ba za su kwana a waje ba. Ba wai at least ka fitar da su, su ma su zo su gaishe ka, su ga rayuwar nan ya take. Ba wai kai kullum sai ka hau jirgin sama zurr, kana nan a Malam Aminu Kano International Airport. But su ka ba su su ma su hau jirgin sama su zo su same ka a inda kake. At least ko yaya, ko baka da mota mutumina, ko bus ne, a ɗan je park su ga yadda abubuwan suke. A fita waje su ga ya jirgin sama nan take. Ko ba haka ba? Babban yaya, ya ka ji da wannan bidiyo? Ka kai su different places da akwai different, ko ma titi kawai za ka dinga fitar da su, su je park, su je su ga yadda titin take. Ka kai su amusement places ko beach ne, da akwai beach, ba lalle ba ne su shiga cikin ruwa ba, at least dai su gani.
Wow, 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 masha Allah. An je gida a zo a gaishe su, su ma su kai labari. Zaka ga wai Hajiya Mairo ma za ta gaya wa yaran nata, wallahi ku dage da karatun nan, kuma ku yi karatu, gashi nan ba maman Abba ta je London, ta je Ingila, wallahi gashi nan baban me ake kira, baban Abubakar, gashi nan ya je ya gaishe da Abubakar da iyalan nasa a Germany, sun je Jamus, gashi nan dai ga hotunan nan ta nuna mana. Kuma ku dage da karatun nan, ku san yadda kuma za ku yi, at least za ku zama role model. Eh, dan Allah a fita da gogo daga me ake kiran shi, daga can Maidile, a fita da gogo daga can cikin kasuwa, a fita da gogo daga can cikin me ake kiran shi, kowane ƙauye da ka sa su. At least kai ma ka fitar da su. In kana Lagos, ka ce wai su zo su gaishe ka a Lagos, su ga yadda Lagos take. In kana Enugu, ka ce wai su zo su same ka a wajen nan, su ma su zo su ga yadda abubuwan nan take, su huta, su walwala, ba sai ka haihu ba. Eh, Allah dai ya taimake mu. Ya kuka ji da bidiyon nan? Kar ku manta ku danna like, ku tura mun comment, ku yi commenting, ku gaya min ya abubuwan nan take, me kuka ji da bidiyon nan. Ku tura wa iyalin naku, friends ɗin naku da kuka sani dai, yes, ba su a me ake kiran, ba su a inda kuke, ba su a ƙasar, suna ƙasar waje, ba su a gida. Iyayen namu ma su ma ba su su zo su huta. Eh, su huta, su fita duniya, su ga ya abubuwan nan take. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Taku ce Hadiza. Assalamu alaikum.